أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عليهم تسليما كثيرا. أما بعد، يا مسلمي، فالسلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin gaddarawarsa da nufarsa ya haɗa mu a wannan gari na Goronyo, kuma hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Goronyo, domin gudanar da wa'azi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna godiya ga Allah ko muna fatar abubuwan da malamai suka karantar Allah ya sa mu amfana da shi. Wato sai in ce Larabawa suna da wani karin magana, suna cewa qada jahizatu qawla kulli khadibin. Wato matsala aka samu tsakanin waccan kabila da waccan kabila, wayancan sun zo suna shawara kowa ya tashi ya bayani kaza ya kamata ya kaza ya kamata yi. To sai aka samu ta mata da ake kira Jahiza, sai ta zo ta ba su labari cewa to wannan wanda ya kashe kan nan an kashe shi. To shi kenan sai aka waje aka ce kada Jahiza ta kaula kullu khatibin. A nan abin da nake so in ce, Alaramma Muhammad Awal Adam Kaurar Sani duk abin da ya kamata ambata ya ambata, kawai sai dai mu cika abubuwan da ya mu dan samu dan abin da muka lalabo muka yi bayani. Yawa musulmi, kamar yadda kuka je mutane duk wanda ya tashi yana wa'azi yana fani a bayar da sadaka fata, bayar da sadaka fata. Wannan malumanmu da shugabanninmu wayanda suka kira mu ga cewa mu wannan suna da hujja ingantatta tabbatatta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin addini wajibi ne duk sanda ake buƙata aiwatar da wani aiki na addini a kira al'ummar musulmi a ce kowa ya ba da gudunmarsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa. Duk sanda wani abu ya tashi aka kowa ya kawo. A wurin kawon kowa zai ba da gwargwadon abin da Allah ya hore masa.
To malamai sun yi bayanin cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Al-Imam Abdullahi Balalau hafizahullah, sama da shekara 10 yana yekuwa ga al'ummar musulmi na Najeriya da cewa fatun nan nasu na layya su tattaro su, a haɗa su, a haɗa kuɗinsu domin a gudanar da ayyukan addini. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A tun lokacin da aka fara wannan yekuwa, a kowace shekara muna ganin abubuwan da ake yi. Yanzu malaman da suka gabata da shi alaramma da shi ma sakataren majalisar malaman da ke gabatarwa sun yi muna maganin jami'a, sun yi muna maganin Manara TV, sun yi muna maganin babban masallaci a birnin tarayya na Abuja. To akwai wani abu wanda har a ƙananan hukumominmu ya shigo, shine sama ma waɗanda Allah ya jarraba da rashin kafa ko rashin hannu, a samun musu kafar roba ko hannun roba kyauta. Na tabbata da insha Allah da za ku tuntubi shugaban ƙungiya na Gwarin Local Government, zai ga muku cewa lalle wani na cikin wanda an ka bai wannan kafa da ainihin ko wannan hannu kyauta. Wanda yake mun sani duk lokacin da mutum ya samu wannan jarabawa, idan ya ce zai je ya sai wannan ai mai aiki ya sai wannan kafa ta roba ko wannan hannu na roba, ba ƙananan kuɗi ba ne. Amma wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin wannan yekuwa na tara fatun layya ake samar da wannan. Nasa a kowace shekara duka ƙananan hukumomi na Sokoto State, kowace local gama ana kiranta ce akalla ta ba da mutum ɗaya abin da ya sama, wa'anda kawai wahalan shi wannan bawan Allah abun da zai kai shi daga nan Goron zuwa Sokoto, masaukinsa, abincinsa kyauta, daga na ɗauke shi mota kyauta a kai shi Kano, nan ma masauki da komi kyauta, a gwada shi, idan lokaci ya dawo a mai sai gida, idan lokaci ya kuma a kira shi ya zo a bashi wannan kafa, a sa wannan kafa ko wannan hannu ɗin nan. Wannan duka ƙarƙashin wannan shiri na yekuwan neman fatun layya. Yan uwa musulmi, kamar yadda wanda suka gabata suka ambata, fata ba komi ce ba a cikin ragon da ka yanka. Kolin kudinta 1,500 ko abin da ya kama da wannan. Da yanzu za ka yanka layyanka, ka kira ni a matsayina na Abdullahi Abubakar, ka ce min ga fata nan na baka sadaka. Idan ni sai da ita, na tabbata ba ta mice wani wannan rana din, dan abun nan na kashe an canye. Alhamdulillah, ka samu lada, kuma linki har sau 10 idan ka yi da ilasi. Alhasanatu bi asharati amsalha, za a linka ma 10. Amma idan ka ba da ita inda ake wani aiki da ita na addinin Allah, wanda za a ci gaba da amfana da shi, wanda za a ci gaba da rayuwa ana amfana da shi, to za a ci gaba da baka ladar wannan har lokacin da wannan abun ya ƙare. Maluman da suka gabata sun yi muna ta bayani akan abin da ya shafi sadakatul jariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ibnu adam an qata amaluhu illa min salasin. Idan na adam ya mutu, duk aikinsa sun yanke sai aboku kawai. Da zarar an kace jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu wani da nan, baka da sauran sallah, baka da sauran azumi, baka da sauran zakka, baka da sauran sada zumunta, baka da sauran taimaka marayu, baka da sauran duk wani aiki wanda zaka wanda za a baka lada da nan ya yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce illa min salasin, sai aboku kawai, su dai na rage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sadaqatin jariyatin. A karatun da muka yi a Kuci, na ɗaya bayani a wajen ya rabe na wannan sadakatin jariya, saboda zaka samu cece kuce tsakanin ɗaliban ilimin larabci. Wai zaka ji ce za ma tamnu adama in kada amalu illa min salat, sai ka ji ce sadaqatun jariyatun, wani sai ce sadaqatin jariyatin. To kowane su daidai yake. Kar ka ji mutum ya ce sadakatun jariya ka ce a ai sadakatin jariyatin ne. A'a, duka akwai wannan wujul irabi. Idan ka ce illa min salasin sadakatin jariya, sadakatin jariya ya zama badali na min salasin nan, ya zama madadin shi salasin, don haka ya zama tabi'i. Shi kuma tabi'i dole a mai irabi albatabu, tunda min salasin jaru majarur ne, sadakatin jariya shi ma zai zama jaru majarurin. Idan ka ce sadakatun jariyatun, to kana da huskoki guda biyu.
Ko dai sadaqatun jariyatun din, sadaqatun din ya zama khabarin mubtada wanda yake mahzufun ne, kenan min ha sadaqatun jariya, to ai daga cikin kuɗi akwai sadaqatun jariya. Ko kace sadaqatun jariya, sadaqatun jariya din ya zama mubtada, habari na ainihin mubtada wanda yake mubtada ne shine awwaluha sadaqatun jariya, ma'ana na farko shine mubtada, sadaqatun jariya zama habari. Ko min ha sadaqatun jariya, sadaqatun jariya zama mubtada muqaddamu, ya zama min ha shine habarin sa. To wannan dai ba shine ar makasudin mu ba. Wannan sadakatin jariya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sadaka wadda ke gudana. Menene ma'anar sadaka wadda ke gudana? Malamai sun sha ambata muna a saman wannan mimbari ma a yau cewa abun da kai wanda za a ci gaba da cin moriyarsa har zuwa shekaru Allah da ya sa adadin su. To wannan duk lokacin da aka ci moriyar wannan abin za a baka lada a wannan. Yanzu misali, masallacin da aka gina, Manara TV wadda ake amfani da ita a yanzu, duk malaman duniya da aka sa suka yi karatu a Manara TV, ya zan ciki akwai kuɗin fata ka taɓa ba da fata domin tallafa Manara TV ɗin nan. Duk malaman da suka yi karatu, duk ladar da suka samu sai an baka. Wayanda suka saurare suka amfana, duk ladar da suka samu kai ma an baka. Jama'a, akwai garabasa wadda ta kai wannan? Yan uwa musulmi, akwai wani abu kuma da ya kamata mu yi la'akari da shi, cewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha bighairi an yunqasa min ujurin shay'a. Duk wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna yana da ladanta, yana da ladan wanda ya aiki da ita ba tare da an rage masa ladan, ba tare da an rage wancan ladan su ba. Yanzu misali, Sheikh a Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah ya yi ku ce kowa ya kawo fatansa ta layya domin a tattala a ayyuka addini. Sai aka wayi gari shekara ɗaya Izala ta tara, shekara biyu Izala ta tara, shekara uku, daga baya sai aka samu wasu kungiyoyi, wasu al'umma, kowa kan ya ce a kawo fata a aikin masallaci, a kawo fata a aikin makaranta, a kawo fata a gyara makabarta, a kawo fata a yi kaza. To alhamdulillah, duk mai neman fata ya nema. Duk dai da kai, duk wa da kai kan nemi fata kai yake alkhairi, ina mai tabbata maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, shugabannin Izala sai sun samu lada. Saboda me? Saboda su ne suka fara. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Don haka ku damu, duk mai neman fata ya nema, aje aiki alkhairi. Ku dai shugabannin da kuka fara zuwa da wannan, kuna da lada. Don haka ya ku yan musulmi, mu yi ƙoƙari a mu taimaka. Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani mai girma a wurare da dama yana kiran mu da ciwo mu ciyar da dukiya domin daga addinin Allah. Sannan wani abin da zai baka mamaki, duk lokacin da Allah madaukin sarki ya magana aljanna, zai ce aljanna ta so ce ta masu tsoron Allah ce. Idan zai baka sifar masu tsoron Allah, daga cikin sifofinsu sai ya gaya maka cewa akwai ciyar da dukiya domin Allah. Alaramma, Allah madaukin sarki na cewa: sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كأرض السماء وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Jannatin arduha as-sama. Masha Allah. Wato ayan guda biyu na kowace: wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ardi. Wannan kuma sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu. Wannan Allah madaukakin sarki na cewa ku yi gaugawa a wajen neman zuwa neman gafara daga Ubangijinku da neman wata aljanna wadda yake faɗin ta faɗin sammai da ƙasa. Allah ce wa dalil muttaqina, ayin tanade ta ne ga masu jin tsoron Allah. Masu muttaqin su ne aka wata tale wannan aljanna. Sai Allah ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Wannan shine mahallu shahidi. Allah ce daga sifan su muttaqina ɗin nan, suna ciyar da dukiya a lokacin da suke cikin tsanani da kuma lokacin da suke cikin wahala. Yawa musulmi, ciyar da dukiya cikin a kowane yanayi yana daga cikin abun da zai samu mu samu nasara ga duk al'amuran da muka sa gaban mu. Don haka sadaka kowace iri ta, idan ka yi ta mukhlisan, Allah zai lunka ma daga ɗaya zuwa so 10. Amma duk wanda ka yi wanda yake wani aiki ne na addini za a yi, to wannan daga 1 zuwa 700 zuwa linkin balinkin, kamar da Allah madaukin sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, ya ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Abinda Allah madaukin sarki ce, abinda an misalin masu ciyar da dukiyoyinsu domin daga addinin Allah kamar ƙwaya ce ɗaya tallin tal wadda ta tsirar da zangarniya bakwai. Wannan mutanen Goronyo manoma huke, kun san wannan ba sai muku bayani ba. Za a karin dawa guda ko karin shinkafa guda zai haye kai ya hidda hoge bakwai. Kaga daga ɗaya kenan allunka zuwa nawa? Zuwa bakwai. Sai ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, ko wace zangarniya zama akwai ƙwaya 100, kaga sun zama nawa? 700. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinka ga wanda ya so lillinka ma. Sai Allah ce wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwanci ne, yana da abin da yake ta lillinkawa, sannan kuma alimun ya san wanda ya cancanta lillinka masa. A wannan muke cewa ya ku mutanen wannan yanki, Allah madaukin sarki da kansa shine ya bamu kuma shi ke neman muranta masa. Yace man zallazi yuqridullaha qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Na'am, Allah madaukin sarki ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana. Ya ku mutanen Goronyo, ko babu sunan mutanen garin Goronyo, Allah ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana. Cikin ku akwai wanda zai ba Allah rance rance mai kyau? Mutanen Goronyo akwai? Mutanen Taloka, mutanen Giyawa, mutanen Shinaka, mutanen Birjingo, yanzu haka nan akwai masu bawa Allah rance-rance wanda ake kyawa. To Allah madaukin sarki ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wane ne wanda zai ba Allah rance-rance wanda ake kyawa? Fa yudha'ifuhu lahu adha'afan kasira, sai Allah madaukin sarki ya lillinka masa wannan rancen da ya bayar linki ba linki linki masu yawa. Don haka ya ku yawa musulmi, ana kira gare ku, ya ku mutanen Goronyo, ana kira gare ku, ku bayar da fatunku na layya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi waɗanda aka saba da su. Alhamdulillahi, a yanzu da Allah mai kira, na ga wani abu wanda ya burge ni. Ana cewa to ga receipt ɗin nan, saboda wanda ba su laye ba ko kuma wanda ke son su ƙara lada, aka ce a saya, sai ka ga wanda ya ce a yanko mai kwara 5 saboda naira ɗari ɗari ne, ana yanko 500, sai ce to ga su, sai an bashi ya ba 500, ya ce to ga su na a ba wani in yana sai ya saye. Kaga receipt ɗin nan na 5,000, sai aka yi ta saye, wannan ya sai ya ce shi ma ga nashi wanda ba su a sai su saboda Allah. Sai gashi ana ta ainihin sake maimaita sai wanda aka sai su ɗin nan. Wannan ya nuna kenan al'umman mutanen Goronyo kun karɓi wannan kira. Abin da ya rage mutanen Goronyo, abin da muke jira gare ku a ranar sallah mu ga fatun layya daga Goronyo. Alaran ya gaya mana cewa ko yaushe Illela take yin ta ɗai. To ni na ce Illela ita ke yin ta ɗaya kuma ta yi ta biyu, sannan sauran ƙananan hukumomi a ɗauka ta uku, ta huɗu har zuwa ƙarshe. Misali ce haka, a kowace shekara za ka ga Illela ta ba da fata sama da 300, 3,000 da soke sama ga 3,000. Amma abin mamaki, local government za a ce ta yi ta biyu, sai ka ganta 1,000 da wasu abu sama. Shi Illela ta ai ta zama ya kamata ce ta ta biyu, kila cire mata 1,700 a ce ta yi ta ɗaya, a kawo 1,300 da wani abu a ce ta yi ta biyu. To amma dai duk da haka kuma duka wai ƙananan hukumomi riga mun sallama. Shin mina na Illela suke wanda mu ba mu yayi? Gwaron yana ya ba yi ba ku laye mutanen Gwaron local government, ina fatun naku? Tsammani na gobe ba makwaɗata na ba su babbake fatun su ci. A tsammani na, ina tsammanin gobe na ba da sarƙar fatun layya. To amma ina ne kuke ba da wannan sarƙar fatun? Don haka ina shugaban Goronyo? To yanzu wannan karon muna diban Goronyo, na sa akwai musulmi ɗin biya dukkan duk Goronyo local government kuwa musulmi ne, ko wanda ba musulmi ba. Na tabbata wanda ke layya a cikin Goronyo local government Allah ɗaya sa adadin su, ba maganar mutum 1,000 akai ba, ba maganar 10,000 akai ba. Mutanen da ke layya a Goronyo local government na san suna nan birjit.
Don haka ya ku mutanen Goronyo, ku daure ku bayar da wannan fata domin ainihin aikin Allah, domin ku kasance cikin wayanda ake lullunka ma adha'afan kasira, ku kasance cikin wayanda yake ko da bayan ranku kuna nan kuna cin gajiyar wannan fatan layyan da kuka ba su, wanda yake akalla ba komai ta ba, kai ɗaya kai din ma in kace zaka yi wani abu da ita, ɗan lokaci guda zaka ga wannan ya ƙare. Don haka muna kira ga mutanen Goronyo, muna sauraron mu ga cewa an ce Illela ta ɗaya, sai a ce Goronyo ta biyu. Kuna yawa kai hanya, ni ban yadda, ni Bodinga Local Government ba mu yadda, sai dai mu yi turere ne da koyon kuna son ku yi na biyu, mu mace na biyu muka yi, don ce ko wani dan tsuntsu kukan su gidansu yake yi. Don haka amma ina kira ga Goronyo, ku zo da mu da ku Bodinga, mu gwabza, mu tura, mu dunguza, mu ga dai Illelan nan dai mun abunga. Eh, a ba mu yawai wani can ɗan Illela cewa dai mu, amma ni ba yadda ba, sai mun gwada bana. Goronyo, za ku gwada bana? Za ku gwada bana Goronyo? To Allah madaukin sarki ya ba ku ikon bayar da wayannan sadakan fatun layya. Har yanzu ko da an ce risit ɗin ya ƙare, bayar da wannan taimakon bai ƙare ba, bayar da tallafin bai ƙare ba. Shugabannin Goronyo, ku yi ƙoƙari duk wanda adda tashi gudunmawa daga ₦100 har zuwa miliyan 100 ko sama da haka ya ba suwa. Wannan risit shaida ce kawai, wanda ka ba, ko an baka risit ko a baka risit ba, ya san ka bayar, kuma shi ke ba da sakamako. Kar ka dogara ka ce saboda risit ya ƙare a shi ke da an tsaya nan. Kila an baka risit ta 10,000 ko ta 15,000 ko ta 20,000, ka ce a to ai risit ɗin aka ba na sai suwa. To in ka sai suwa, an ce ma tallafi ya isa. Abu guda nake so saka da Allah afuwan. A wannan shekara wadda ta wuce da aka tattara fatun na Najeriya kaf gaba ɗaya, Sokoto ita ta zo ta ɗaya. Mutanen Goronyo Local Government, mun murna da wannan ko ba mu yi ba? To idan muna to wallahi akwai sauran jihohi suna nan sun ce to bana fa ba su yadda, suna nan sun ce bana ba su yadda. Don haka mu ma mun ce ba mu yadda. Waka muna kira ga mutanen ƙananan hukumomi, dama ba wani abu a jiha ba, local government a jiha. Wallahi idan local government duka suka ainihin noke, jiha ba ta tabuka komai. Fatun nan ne da ake tarowa daga su Shinaka, su Takakume, su ina, suna ake dan tattara su heri ma da sauran suna ake tattarawa a kai a zo a tara a ce to jiha ta samu fata kaza. Amma idan mun ka ƙyale muka ki, wallahi jiha sai dai su shiga malamai su kama addu'a suna ce Allahumma sallim sallim. Don haka don Allah kar mu ba jagorin namu kunya, don Allah kar mu ba su kunya. Mu yi ƙoƙari yadda suka ɗauki wannan kambun ya zama kowace shekara ce Sakkwato ita ta ɗaya ga abin da shafi lamarin addinin musulunci. Dukkan musulmi yana murna aiki alkhairi a ce jihar sa kan gaba. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Sakatare ya min tsaye, ka san dama malamin mu Sheikh Abubakar Jibrin ke cewa mutum uku surutu bai sassu. Yana cewa tsohon laccara, tsohon ɗan siyasa da tsohon mai wa'azi. To kusan na haɗa biyu. Laccara nake shekara 20, mai wa'azi nake tun 1997. To kaga, to subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.